We dedicate this day to all the heroes and heroines in this country and the rest of the world who sacrificed in many ways and surrendered their lives so that we could be free.
Mun sadaukar da wannan rana ga haziƙanmu maza da mata da suka bayar da rayuwarsu domin samun 'yancinmu.
Freedom is their reward. We are both humbled and elevated by the honor and privilege that you, the people of South Africa, have bestowed on us as the first president of a united, democratic, non-racial, and non-sexist South Africa to lead our country out of the valley of darkness.
Marigayi Nelson Mandela kenan a jawabinsa na farko a matsayin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu baƙin fata na farko a ranar 4 ga watan Mayun shekarar 1994. Nasarar da ake ganin ita ta kawo ƙarshen wariyar launin fata na gwamman shekaru daga Turawa a Afirka ta Kudu da sauran ƙasashen Afirka.
Their dreams have become reality. Never, never, and never again shall it be that this beautiful land will again experience oppression of one by another.
Mafarkinsu ya zama gaskiya. Ba zai sake faruwa ba. Ba zai sake faruwa ba.
Never,
Kuma na ce ba zai sake faruwa ba.
never, and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another and suffer the indignity.
An yi mana kama karya. Muna buƙatar 'yanci ya ci gaba da wanzuwa. Allah ya albarkaci nahiyar Afirka.
Wannan fafutuka ta Mandela ta faro ne tun daga shekarar 1943, lokacin da ya shiga jam'iyyar ANC mai ƙalubalantar Turawan mulkin mallaka, wacce daga ƙarshe ya yi takara a ciki kuma ya samu lashe zaɓen na shugaban ƙasa. Kafin kaiwa ga wannan matsayi, Mandela ya sha ɗauri a gidan yari na tsawon shekaru 27 kamar yadda shafin Wikipedia ya wallafa, saboda kasancewarsa cikin ƙungiyoyi da jam'iyyu da suka lashi takobin kawar da mulkin mallaka, wadda suka hada da Congress of the People a shekarar 1955 da South Africa Communist Party SACP, sai kuma ƙungiyar nuna ƙyamar Turawa Umkhonto we Sizwe, wacce aka ƙirƙiro tare da shi a shekarar 1961.
We understand it still that there is no easy road to freedom. We know it well that none of us acting alone can achieve success. We must therefore act together as a united people for national reconciliation, for nation building, for the birth of a new world.
Mandela ya fara samun karɓuwa a idon duniya a fafutukar kawar da bambanci tsakanin 'yan adam ne a shekarar 1980, lokacin da yake gidan yari, inda ya kasance mafi shaharar ɗan siyasa da ke a gidan yari, kana mafi shahara a cikin masu gwagwarmayar kawar da wariya a duniya baki ɗaya.
Let there be justice for all.
Bayanai daga shafin yanar gizo na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa shugabannin ƙasashen duniya sun gudanar da taron zaman lafiya albarkacin Mandela a hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York ranar 28 ga watan Satumbar shekarar 2018, inda suka karrama Mandela kan irin fafutukar da ya yi wurin tabbatar da dimokuraɗiyya, zaman lafiya da ma rashin nuna wariya. Sa'annan suka ayyana shekaru 10 daga shekarar 2019 zuwa 2028 a matsayin shekarun zaman lafiya na Mandela.
Let there be peace for all. Let there be work, bread, water, and salt for all.
Wannan na zuwa ne bayan da Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta ware ranar 18 ga watan Yulin kowace shekara a matsayin ranar bikin tunawa da marigayi Nelson Mandela, saboda gwagwarmaya da ya sha ta tabbatar da zaman lafiya, dimokuraɗiyya, rashin nuna wariyar launin fata da kare hakkin bil'adama.
Let freedom reign. God bless Africa. I thank you.
An haifi Mandela, wadda wasu ke kira Madiba a yarinta, a shekarar 1918 a ƙauyen Mvezo da ke Umtata a ƙasar Afirka ta Kudu. Ya bar duniya yana da shekaru 95 ranar 5 ga watan Disambar shekarar 2013. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.